Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ire-iren saƙonnin da yake yi mata kenan waɗanda ba ta dubi zuwa gare su, sai yau ta fara dubawa domin ta gaji da zama ita kaɗai. Zuciya da gangar jiki sun yi rashin sa. Da zarar ta yi shiru muryarsa take mata amsa kuwwa a kunnenta. Ka cuce ni. Da na yanke rabuwa zan yi da kai. Sai dai na lura ba zan iya yin haka ba domin kai ne namiji na farko wanda na ji zan iya mutuwa a kan shi. Amma me yasa ka zaɓi ka cutar da ni bayan ka san ina son ka? Mijin naki za ki yi fushi ki bar ma wata? Lallai ba ki da hankali. Mami da take tsaye ta haɗe hannunta a ƙirji tana jin abin da take cewa. Ta tambaye ta da mamaki a fuskarta. Mommy, ya kike son na yi? AM ya cuce ni, ba zan iya yafe masa ba. Rungume ta tai tana rarrashi ta ce, na yi magana da Hajiya Rabi, gobe za ku je inda na gaya miki. No mommy, na gaya miki ba zan ɓata aurena da wannan ba. In har ba za ki taimaka mini ba ta wata hanyar ba, to ni zan koma ɗakina, na rantse sai na ga bayanta. Da kaina zan ɗauki mummunan mataki a kanta ita da abin da ke cikin. Zan banka wa wuta duk su Rufe mani baki, banza kawai, shashasha. Ana nuna miki hanya kina kaucewa, ki je ki yi duk abin da kika ga dama. Ai dama da za ki aikata ba ki nemi shawarata ba. Wai ke daɗi miji. Ai ga shi nan inda ya kai ki. Duk abin da kika ga dama ki je ki yi. Amma ina tuna miki muddin kika salwantar mishi da ciki ba zai bar ki ba. Ita yarinyar kin san ta yadda suka yi har ya aure ta? Kasancewarta 'yar matsiyata. Fu ta fice daga ɗakin ranta na zafi sosai saboda gani take ba ta da wayo da ba za ta bi hanyar da ta saka ta ba don ita ce kawai mafita a gare su. Sai ta kife kan gado tana kuka domin duniyar ta yi mata zafi sosai. Kusan sau uku yana kiran wayar ba ta ɗauka ba, sai a na huɗu kamar an saka ta dole. Ta janyo wayar tare da kanga ta a kunnenta. Munafiki mayaudari, me za ka ce mini? Na baro gidanka ba za ka bar zuciyata ta samu sassauci ba? Ta faɗa a zafafe da ɓacin rai. Ya saki nannauyin ajiyar zuciya mai ƙarfi wacce ta taɓa zuciyarta. Ya rintse idanunsa yana jin zafin abin da ta ce mishi, amma sai ya daure ya ce da murya sassanya, Zainab, please, don Allah kar ki kashe waya, ki bari ki saurari abin da zan gaya miki don Allah. Tsaki ta yi ta shiru ba tare da ta tanka mishi ba. Ya cire wayar a kunnensa ya kalli wayar don a tunaninsa ta katse wayar. Amma sai ya ga bata yanke ba, sai ya fara magana da muryar da ya san yana kashe mata zuciya. Yake kuma narkar da ɓargon soyayyarsa ya zagaye duk wata kafa da take jikinta har ta kasa gane girman laifin da ya mata. Kin san Allah ya jarabce ni da son yara ko? Sannan ki duba irin tarin dukiyar da nake da shi amma ba ni da magaji. Zee, ba kya tausayin rayuwata? Ke kanki ina za ki kai ɗimbin dukiyar da kike da shi? Sannan in muka mutu ba mu da wanda zai rinƙa yi mana addu'a, duniya za ta manta da mu. Ya numfasa ko za ta ce wani abu, amma sai ya ji ta yi shiru don ji take kamar ta shaƙe shi ta wayar. Wannan dalilin ya sa na ga da in ce miki mu yi adopting yaro a gidan marayu, na ga dacewar kawai na auri mace na siyi ɗan da za ta haifa. Shiru ta yi bayan ta ji duk abin da ya ce, zuciyarta ta kasa yadda da lamarin da ya faɗa. Ba rashin son ɗa da ba ta yi ba ne ya dame ta don ba za ta iya wahala da shi ba. Amma kuma wannan ba matsala ba ce saboda za ta iya ɗaukar mai aiki ta kula da rayuwarsa. To amma ita Juwairiyya za ta iya ɗauke idanunta daga gare shi? Abin da take ta tunani kenan a cikin zuciyarta, sannan kuma me yasa bai gaya mata ba tun lokacin? Sai kawai ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Kamar ya san abin da ke zuciyarta ya ce, na ƙi gaya miki ne don ba lallai ba ne ki amince. Sannan kuma idanuna sun rufe sosai, ina son na ga yarona a haɗa sunana da nasa. Idan kika san Juwairiyya a matsayin matata ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba. Ga shi rashin faɗa miki bai yi amfani ba saboda na so a ce cikin ƙarya kika yi lokacin da ta samu ciki, sai mu yi ƙaryar ciki har ta haihu. Jikinta ya ƙara yin sanyi matuƙa kamar wacce ta fito daga firij. Haba, Dama na san AM ba zai taɓa cin amanata ba, sai yana da dalili. Ga shi yanzu baƙin kishina ya saka na je na tona asiri. Da yaron ni zan ce na haife shi. Ta ce take wani irin mugun nadama ya shige ta ganin yadda ta kwafsa, gefe guda kuma sai ta ba shi laifin ƙin gaya mata da ya yi. Ki yi haƙuri ki dawo gare ni. Ji nake kamar zan mutu. Na yi rashin waɗannan hot kiss naki masu zafi da sanyaya zuciya. Yanzu aikina ya ƙare da ita, ko kallonta ba zan ƙara yi ba. Ko kallonta ba zan ba, ke kaɗai ce matata. Ya ce mata da salon muryar shi da yake rikita ta. Na ji, zan dawo duk da ka zubar da ƙimata a idanun duniya. Amma ta zauna a gidanku har ta haihu, in ya so sai a bani yaron ita ta tafi. Gabansa ne ya faɗi ras, amma kuma ba zai iya gaya mata gaskiya ba, gara in ta dawo sa fuskanci wannan matsalar. Ba ki da matsala. Na zo na ɗauke ki? Ya ce zuciyarsa da fargaba, ba yau ba. Ɗif ta kashe wayar tana jin haushinsa matuƙar gaske domin ya zubar mata da ƙima a gurin mutane. AM ya riƙe waya yana kallon ta sururu, har yanzu zuciyarsa bugawa take yi. Ya san in ta dawo ta ga Juwairiya akwai drama, balle ta ga yadda ta koma ta yi wani irin kyau, komai na jikinta ya buɗe, shi kansa baya iya ɗauke idanunsa a kanta. Mai da wayar ya cikin aljihunsa ya fesa turaren da ya zamar masa dole, tun baya son ƙamshin har ya fara so don babu yanda zai yi, sai ya fara saukowa ƙasa, zuciyarsa na ta ɗarɗar. AM ta kira sunan shi da ƙarfi kuma cikin isa da gadara ba tare da ko ɗan girmamawa ba. Ganin yana son ya fita bai kalle ta ba duk da ya ganta a falon. Wani irin kallo ya mata ganin yadda ta zauna a falon, riga daban zani daban. Sai hular sanyinsa wacce ya bata saboda jin sanyi da take yi. Tana riƙe da remote a hannunta, fuskarta cike da tsiwa, ga kayan ciye-ciye nan a gabanta da ta gama da wannan ta janyo wannan. Kusa da ita ya zo ya tsaya yana ƙare mata kallo. Ba na hana ki kiran sunana gatsal ba babu girmamawa ba? Ko banza yau kya karrama sunana ai da baban baby. Kallon shi ta yi a yatsune ta ce ba wani baban da zan kira ka, sai ka bari wanda za ka ba wa yaron in ta dawo ta rinƙa ce maka. Kuma ni ba wannan ba ci. Abin ciye-ciye na ya ƙare, shi nake son ka siyo min. Gefenta ya zauna tare da lakuce mata hanci ya shafa cikin. Wanda da sauri ta ture hannunsa tana hararsa. Hannu ya ware ya ce Allah ina roƙonka ka fito da baby lafiya na huta da wannan yarinyar da ta addabi rayuwata. Taɓe bakinta tai ta ce oho, ko ma me za ka ce ka ce, amma ni buƙata ta ka siyo mini. Amma na gaya miki ba lokacinsa ba ne ko Juwairiya? Allah ko waɗannan ma da kika ga na samo miki wani ƙauye can aka yi mana kwatance. Ki tausaya wa rayuwata, ki kalli fa yadda na koma. Ya faɗa da muryar sanyi da yake bayyana tausayi don kawai ta tausaya mishi. Ashe ma akwai inda ake siyarwa, ai na ɗauka babu shi ne. Allah ko bangon duniya sai ka samo mini. Ta yi maganar cike da shagwaɓa tana game a wayarta. To ba inda za ni don na lura abin naki rainin wayo ne. Ya ce tare da miƙewa zai fita. Juwairiya sai ta kama rigarsa ta riƙe za ta fara kuka. Allah sai ka siyo, ko da yake ba zan damu ba. Ai na ji an ce in mai ciki ta ga abu tana so ba a siya mata ba, yaron da taɓon rowa yake fitowa kuma jikinsa baƙi-baƙi yake yi, sannan ka dai ji abin da Hamdiya ta ce, cikin kuma yana iya zubewa. Gara ni zan iya ƙara wasu da yawa, kai kuwa fa? Ƙila ni in na yi aure ‘yan biyu zan fara haihuwa masu kyau ba irin ka ba. Babu kyau sai koɗaɗɗiyar fuska. Buge bakinta da sauri kuma ta ji zafi ta saka kuka. Mara mutunci kawai. Da aure na kike faɗin za ki auri wani ki haihu? Ya ɗaga kafaɗarsa yana mata murmushin ƙeta ganin yadda take hawaye saboda ta ji zafin buge mata bakin da ya yi. Jibe ta mai hawayen banza, har sallar dare zan rinƙa yi kar yaro na ya gado ki. Saboda in zai rinƙa irin kukan ki ƙila na rinƙa tuna ki in mun rabu. Taɓe bakinta ta yi tare da sakin rigar shi ta koma ta zauna ta ɗauki yalon Bello ta ci sannan ta ce kai har akwai abin da zai saka ka tuna da ni in mun rabu? Ni kam na ƙosa mu rabu na huta da addabar rayuwata da kake yi. AM da ya tuna Zainab za ta dawo sai ya matsa ya zauna kusa da ita tare da ɗaure fuskar shi. Akwai maganar da zan yi da ke kuma mai muhimmanci ba ta wasa ba.
Dan na lura yanzu na sakar miki fuska gabaki ɗaya kin raina ni. Matar gidan za ta dawo, duk wannan iskancin ki ije shi a gefe saboda kin san ba za ta ɗauka ba. Yanda kike gara ni kamar wani ƙwallo. Sannan maganar turare ya tsaya iya ɗakinki, dole zan canza wanda nake shafawa domin na faranta ranta. To ni dama na yi maka dole ne? In dai ka shafa wani ba wannan ba, kar ka sake ka zo kusa da ni. Ta ba shi amsa kai tsaye jin abin da ya ce. Bai ba ta amsa ba ya ɗora da cewa maganar tashi na da daddare da kike yi na yi miki girki zan daina. Ke ko da safe ne, saboda kin san Zainab ba za ta ɗauka ba. Don tun da nake da ita ban taɓa shiga kicin ba na yi girki. Da tashi na da kike yi na zauna zaman jiranki a falo, ƙarshe sai dai na kwana a nan. Kin san Allah kika yi wannan gigin sai na ɓata miki rai. Ya ƙarashe maganar da nufin gargaɗi. Wannan kuma bai shafe ni ba, abin da na sani in har baby ya ce zai ci abinci, Allah sai na zo na tashe ka. Juwairiya, ranki zai ɓaci fa, ki kiyaye ni. Da kakkausar murya ya katse ta jin abin da ta ce, sai kuma ya duƙa a gabanta duk da bai so yin hakan ba. Don Allah ki tausaya mini, kamar yadda nake son yaron jikinki, haka nake son Zainab. Wani iri ta ji babu daɗi a ranta, abu mai kama da kishi wanda bata gane hakan ba ya tsaya mata a maƙogwaro. Sai ta miƙe da sauri ta shige cikin ɗakinta. Mommy, ki bar ni Allah yau a gidan mijina zan kwana. Saboda na lura ba zan iya rayuwa in babu shi ba. Kuma ya sanar da ni duk abin da ya yi saboda ni ne. Yana tsoron kar wata rana a tilasta mishi ya yi aure, ya sa ya auri 'yar talakawa. Ko kuma dai in ce ya siye ta don ta haifa mana baby. Zainab ce take gaya wa mahaifiyarta maganar saboda ƙwace wayarta da ta yi jin suna hira da shi. Ashe ke banza ce? Anya ma nono na kika sha? Lallai na yarda ba ki da hankali. Ta numfasa saboda takaici da ya rufe mata ido ta ci gaba da cewa, dan ya gaya miki wannan ƙanzon kuregen kika yarda da shi? Kar ki manta namiji ne fa shi. Yau na yarda ba ki da hankali, kar ki bari a ƙwato miki ‘yanci. Ki koma gidansa da kanki za ki dawo kina kuka. Don wallahi zaman gidan sai ya so ya fi ƙarfinki. Momi ta ce cike da takaicinta saboda ta yi ta yi da ita su je gurin malami amma ta bijire mata. Ko ma me za ki ce ki ce, amma ni ba zan je na ɓata aurena ba. Na san AM na so na, kuma da zarar ta haihu za ta bani ɗan ta koma inda ta fito. Kuma yanzu a gidansu ya ije ta. Momi da ta harzuƙa kamar ta kwasa mata mari take ji, au haka kika ce? Ni da so na ma a zubar da cikin saboda barin a haife shi kamar wani babban kuskure ne za ki yi. Ta ce mata tana son ta shawo kanta, no mommy, bar shi ya ga ƙwanshi, shi zai saka ya samu nutsuwa. Kin san ina son sa, ba zan so na ga yana cikin damuwa ba. Kawai ya haihu, hakan zai fi mana samun kwanciyar hankali. To ai ke kika sani, duk abin da ya ƙara faruwa kar ki ƙara nema na, ki je ciwon so ya kai ki ya baro. Ranar da AM ya je ɗauko ta ya sha faɗa sosai a gurin Daddy. Daddy ya masa faɗa sosai kamar zai kai mishi duka, har ya ɗaura da cewa ka ji na rantse maka don kawai Zainab ta aikata kuskure a rayuwarta wanda mun yi mata faɗa sosai da kuma kunyar mahaifinka da nake ji da albarkacin sonka da take yi maka, amma wallahi ƙulle ka zan yi sai igiya ta yi rara. Sakaran banza kawai, ka rinƙa dukan mace goto-goto da kai ba ka jin kunya. Tun da nake da ita ban taɓa saka hannu na buge ta ba sai kai. An ce maka jaka na haifar maka? Ya numfasa tare da ɗorawa cikin zafi da ƙunar zuciya saboda kar ya ƙara dukan shalele. Na so ka sakar mini yarinya na tuna da tura ta Ingila ta yi rayuwarta a can. Ai ka san kai kai ne da asara saboda duk wanda ya rashin Zainab ya tafka babban asara wallahi, ga kyau ga kuɗi da ilimi. AM shiru ya don haka AK ya ƙi rako shi don ya san dama zai ga rashin mutunci. Haka suka sanya shi kusan rabin awa yana jiran ta har ya yi fushi ya raya a zuciyarsa in har bata fito ba minti 2 ya yi zai tafi. Sai ga ta ta fito tana cika tana batsewa da tiran kayan lambu a hannunta. Ware hannunsa ya har ta taho za ta faɗa sai kuma ta duƙa tare da sakin kuka sosai. A hankali ya ƙaraso ya ɗaga ta ya rungume, "It's okay baby na, na riga na gaya miki duk abin da ya faru.
Katse shi ta cikin kuka, dole na yi kuka sosai kamar yadda kake rungume ni a faffaɗan ƙirjinka. Haka kake mata? Gaski wa ya gaya miki? Ai irin wannan yana faruwa ne don kana son mace, ni kuwa kin ga sam bana son ta. Kawai na tsaya na zaɓo mai kyau ne don kar a haifa mana baby mummuna. Ya ce da ita cikin sigar rarrashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.